Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tun bayan juyin mulkin da aka samu a ƙasar Nijar zuwa yanzu, wanda muke ci gaba da kawo muku a rahotannin da suke faruwa ba iya ƙasar Nijar ba har ma da ƙasashen Afirka da abubuwan da suke faruwa a nahiyar Turai gaba ɗaya. Insha Allahu a wannan lokacin akwai rahotanni guda uku da muke ɗauke da su wanda muka kawo muku. Da farko dai in Allah ya yarda za ku ji cewa sojojin Nijar guda 5 sun mutu bayan kashe guda 7 da aka yi, kuma guda 7 suka samu raunuka wanda aka yi garzaya da su asibiti. Sannan za ku ji cewa jakadan Faransa a ƙasar Nijar bayan ya koma gida Faransa ya fito ya bayyana cewa juyin mulkin da ya faru a Nijar tamkar rashin hankali ne. Sannan kuma ya bayyana cewa ya da ƙyar sun sha wahala a ƙasar Nijar sakamakon zanga-zangan da al'umma suka dinga yi na neman dole sai sun fice daga ƙasar Nijar sun dawo gida Faransa. Sannan Allah ya yarda akwai rahoton da za mu kawo muku yacce wani matashin malami a ƙasar Nijar ya fito ya bayyana ya tona asirin Faransa, ya bayyana asalin makircin da Faransa take shirya wa Nijar tun a baya, tun lokacin mulkin shugabannin ƙasar Nijar na baya-baya, Nijar na baya-baya, Faransa suke shiryawa ƙasashen Nijar da sauran ƙasashen Afirka makirci. In Allah ya yarda duk wa'annan za ku ji mu da su a wannan rahoton namu na yanzu. Amma kafin mu shiga rahotannin namu na gadan-gadan, da Allah idan farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like, sannan a yi sharing wannan labarai zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su san halin da ake ciki. To ga rahotannin nan kamar haka. A karon farko tun bayan ficewarsa daga jamhuriyar Nijar, jakadar Faransa Sylvain Itté ya tattauna da gidajen talabijin na ƙasar Faransa a ranar Alhamis. Ya ce ya yi matuƙar gajiya bayan da ya kwashe wata 2 cikin tashin hankali da fargaba. Ya bayyana juyin mulkin a matsayin wani gagarumin rashin hankali kuma babu wanda ya yi nasara. Wannan lamarin abu ne na cikin gida tsakanin shugaban ƙasa wanda ya ɗauki aniyar yaƙi da rashawa da kuma wasu manyan sojoji waɗanda ke adawa da hakan, inji jakadan. Jakadan ya ƙara da cewa shugabannin sojin sun dakatar da masu kawo wa ofishin jakadancinmu kaya ta hanyar yi musu barazana, ko abinci da ruwa sai ta ɓoyayyiyar hanya ake shigar mana da su. Ya kuma yi ƙarin haske kan zanga-zangar da 'yan Nijar suka yi a gaban ofishin jakadancin Faransa da ke Nijar a ranar 30 ga watan Yuli, kwanaki kaɗan bayan juyin mulkin. Masu zanga-zangar sun kwashe sa'o'i 2 da minti 30 a wannan ranar, dukkanmu mun shiga cikin hatsari mun kuma kusan haɗuwa da haɗari, saboda mutane sama da 6,000 ne suka fito domin yin faɗa da mu kuma sun je ne da niyyar fasa ofishin. Ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta tabbatar da mutuwar sojojin ƙasar kimanin mutum 5 sanadiyyar haɗarin mota a daidai lokacin da wani haɗarin ta'addanci da aka kai a madatsar Kandaji da ke jihar Tillaberi ya hallaka wasu sojoji 7 sannan wasu 7 suka ji raunuka. Lamarin ya faru ne a yayin da aka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da mutum 100, abin da ya sa masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suka gargaɗi mahukuntan ƙasashen Sahel a kan buƙatar tsaurara matakan haɗin gwiwa a ƙarƙashin ƙungiyar AES da suka kafa a baya-bayan nan.
A ranar Alhamis ne ɗaruruwan 'yan bindiga a kan babura suka afkawa jami'an rundunar Almahaou da ke aikin tsaro wurin da ake gudanar da ayyukan ginin madatsar ruwa ta Kandadji, wacce ta hanyarta Nijar ke hangen samar da wadatattun wutar lantarki da kuma bunƙasa ayyukan noma. Sanarwar ofishin ministan tsaro ta yi nuni da cewa jajircewar askarawan ƙasar yayin wannan gumurzu ta sa 'yan ta'adda arcewa ba shiri, kodayake lamarin ya haddasa mutuwar sojoji bakwai kuma wasu bakwai sun ji rauni har aka kwantar da su a asibitin sojoji. Wannan gumurzu ta sa 'yan ta'adda arcewa ba shiri. Sanarwar ma'aikatar tsaro ta ƙara da cewa ayarin motocin kai ɗauki da aka tura da zummar ƙarfafawa sojojin ƙasar gwiwa ya yi hatsari a kan hanya, abin da ya yi sanadin rasuwar kimanin mutum biyar daga cikinsu. Bayan wannan ne jiragen Nijar suka yi lugudan wuta a kan maharan a kewayen ƙauyen Tijani da ke da tazarar kilomita 20 a arewa maso gabas da garin Ayorou, wato kusa da iyakar Mali da ɓangaren Nijar, inda 'yan ta'adda fiye da 100 ne aka kashe tare da lalata baburansu da makamai sakamakon wannan lugudan. Matsalolin tsaro na daga cikin dalilan da sojojin CNSP suka ayyana a matsayin hujjojin da suka fake da su na kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a watan Yuli na 2023. To sai dai da alama har yanzu da sauran rina a kaba, bisa la'akari da abubuwan da suka wakana a 'yan kwanakin nan a yankin na Tillaberi mai maƙwabtaka da Mali da Burkina Faso, ƙasashen da masu bin diddigin al'amuran yau da kullum ke cewa Nijar ta yi musu fintinkau a kan maganar tabbatar da tsaro, ganin yadda 'yan ta'adda suka mamaye musu yankuna da dama. A baya-bayan nan ƙasashen uku sun cimma yarjejeniyar taimakawa juna a fannin tsaro a ƙarƙashin wata ƙungiya da suke kira AES. A yanzu haka kuma insha Allahu za mu kawo muku wani matashin malamin addinin Musulunci da ke ƙasar Nijar, inda ya kawo tarihin, ya tona asirin Faransa, ya kawo tarihin asalin yacca tun ba yanzu ba Faransa take bin diddigin shugabannin ƙasar Nijar da kuma ƙasashen Afirka, suna shirya musu makirci. In Allah ya yarda yanzu ku biyo mu don jin cikakken wannan tarihi mai matuƙar muhimmanci da wannan malami ya bayar.
Wannan ayoyin, a cikin wannan ayoyin akwai bayanu annal makra min sha'nil kafirina waz-zalimin. Wannan ayoyin suna nuna mana makirci yana ɗaya daga cikin sha'anin kafurai da azzalumai. Azzalumai da kafurai a kodayaushe ba su gajiya da yi ma mutanen kirki makirci. Babban misali shine wannan yanayin da muke a ciki. Zan ba mu misalin a lokacin Tanja, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rahama. Kun san lokacin a ƙarshe-ƙarshen mulkinsa ya nuna adawa da Faransa ƙarara ko? Ya nuna adawa da Faransa ƙarara, inda ya so ya ƙara shekara 2 na mulki don saboda ya yi aikin da ya fara, ya ci gaba da aikin da ya fara, shi ake ce ma tazarce ko? To kun san wa ya bashi wannan shawara ta tazarce? Aka ce wanda ya bashi shawarar wannan tazarcen shine shugaban Faransa na wannan lokacin, Nicolas Sarkozy ko? Shi ya bashi wannan shawarar. Kuma kun san me yasa suka bashi wannan shawarar? Shi Tanja ya ɗauka shawara ce ta ƙwarai, ashe su kuma makirci ne suke masa. Da suka lura da cewa yana so ya raba gari da su, kuma suka lura da cewa matuƙar ya bar mulki, wanda zai hawan mulki bayansa irin mai ra'ayinsa ne. An gane da kyau ko?
To sai suka yi ƙoƙarin bari to partin gaba ɗaya, fatin nasu gaba ɗaya a me a shahe shi, a ɓadda shi. To shine sai suka sa masa a cikin kunnai ya yi tazarce. Shi kuma tazarce ya saba ma me? Ya saba ma doka ta ƙasa ko constitution ko? To shine sai suka buga wannan dalili daga baya da aka yi tazarcen, suka juye mulkin nasa, suka amshe mulki daga wanda suke da dama a wannan lokacin. Kenan sai kasance yanzu za su kawo wanda suke so ya hau akan mulkin Nijar kin dan saboda me? Dan saboda wannan manuhar ta Tanja a barta manufa ta raba gari da Faransa. Wannan makirci ne ko ba makirci ba ne? Wannan makirci ne. Kenan za a yi maka makirci wanda za a nuna maka kamar son ka ne ake yi, ashe sai ya kasance ƙofar rago ce ake maka. Wannan shine kenan. Kenan Turawa maƙiyan Allah ba za su gushe ba suna muna makirci har sai zuwa me? Har sai zuwa lokacin da me yake da suna suka biya buƙatarsu, kuma buƙatarsu ba za ta taɓa biya ba. Domin me suke so? Walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Jazakumullahu khairan. Wannan shine lokacin da Turawa za su yarda da kai. Ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bi me? Sai ka bi hanyar su. Shi yasa a kwanan nan aka yi kudeta a juyin mulki a ƙasar ina, a ƙasar Gabon. Kun ga daga baya yanda labaru suke nunawa juyin mulkin da sa hannun Faransa ce. Kun gani, alhali kuma a can da shi wanda aka ma juyin mulkin menene? Dan goyon bayan Faranshin ne. Amma dan saboda sun gani akwai wata maslaha, ma'ana akwai wani entere nan gaba, sai suka juye shi. Kenan duk abin da za ka yi dan saboda ka burge Turawa ba za
To iyakar labaran kenan, an ji duk halin da ake ciki sakamakon hatsarin mota da ya faru da wasu sojojin Nijar wanda ya sanadiyar mutuwan sojoji mutum 5, sannan kuma an yacca aka kashe sojojin Nijar 7, sannan 7 suka ji raunuka sakamakon artabu da sojojin Nijar suka yi da 'yan tada ƙayar baya, wanda sojojin suke nasarar kashe mutum 100 a cikin 'yan ta'addan. Sannan an ji yacca jakadan Nijar ya fito, jakadan Faransa na ƙasar Nijar bayan komawarsa gida Faransa, an ji yacce ya fito ya bayyana cewa wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar ba shi da amfani, wanda ya kira juyin mulkin da ma kawai hauka ne, inda kuma an ji yacce ya bayyana irin wahalar da suka sha da kuma tsallake rijiya da baya da ya yi a ƙasar Faransa. Sannan an ji yacca shi wannan matashin malami ya fito ya bayyana, ya tona asirin yacca Faransa ta daɗe tana shirya shugabannin Nijar da shugabannin Afirka gaba ɗaya makirci. Wannan shi ne rahoton namu na yanzu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.